Sun yi iya ƙoƙarin su akan irin wannan lamari na gudanar da Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam akan makarantu, kuma yadda za su koyar in ana so a ƙaru a ɓangaren koyarwa na almajirai, inda ana so a tafiyar da shi yadda ake so, a je wajen Malam Baba Adamu, a je wajensa, ko da yanzu ba, ko da gobe Allah ya kai mu, ba wai ya wuce ba ne. Yadda za a tafiyar da koyarwa da yadda za a shirya ɗaliban ɓangaren mata, ina nufin ba manyan mata ba na gidan aure ba, yan mata ɗalibai da yara maza, wallahi a je kusa, ba wai ya wuce ba ne, har yau har ila masha Allah. Inda kana so ka koyar da ɗalibai na karanta a makaranta, je ka tambaye shi. Don babu da shi abubuwan da bai sani ba, babu abubuwan da na farin ciki da ma baƙin ciki a koyarwa, babu wanda bai gamu da shi ba. Allah ya saka da alkhairi. Da tarbiyyar da ɗalibai a makaranta, Malam Baba Adamu, Allah ya saka da alkhairi. Shin me yasa aka je da shi Malam Baba Adamu ne? Ai Malam Baba, to sai a nan aka tambaye ma me sunansa. Ni tun da nake ma Malam Baba na sani. Ni da za a tambaye ni da ya sunansa ne. Ah, Adamu kam ai abu ne. Gaba ɗaya da su ɗin da mu da abu na. Babanmu ne, babansu ai babanmu ne. Kuma a limamin da na sani masu sauraron mamu su zo, shi mahaifinsu shi yake jira mamu, shi yake jiran su. Ya kiran sallah a zauna, ya zauna a jiddin a Bolari, sai shi na sai da cewa a zamana da na a Bolari, shi ne a masallacin da na sani, limamin da na sani, wallahi baban su sai dai ku same shi yana jiran ku. Amma ba shi ba ku ku jira shi ba, ai har yanzu ba fito ba. Dan ka Allah ya ji salama da rahamarsa, zuwa musulmi da gabata, Allah ta'ala gafarta musu. Malam Baba da kaɗan daga ciki, Malam Kabir Ismail, a gudanar da maganan Fityanul Islam cikin Gombe, ƙauyukan Gombe, alhaƙiƙa an yi iya ƙoƙari fiye da yadda mutum ke tsammani. Ina tunawa, ko ka manta, wani garin da muka je Tsallo, ka tuɓe rigar ka, ka manta, aka lodo littattafai. A lokacin wannan ƙungiya tana gudana ta santsi, tana gudana, ya Tsallo suka zo a taimake su, maza a je musu wa'azi. Muka je, ina ce, ina tuna maka kai Malam Kabir Ismail. Ya ga al'amarin da aka doso da littafin da aka ɗauko. Muna tafiya da waye kulki a cikin masu wa'azi, wa ake cewa kulki? Wane ne kuka sani? Kun san shi? Wanda ake kulki a cikin malamai masu gudanar da wa'azi. Malam Abu Tela ya ce Malam Nuhu Abu Abdul Wahab. Haka ne? Kai kaɗai ka tuna nan? A sai ba wani sani? Me yasa baka riga shi ba? Don haka yake. To ya aka yi? Aka ɗauko, aka ɗauko babban malamin sai na gaba ta ya tiya, aka zo aka ba da fili. An zo muƙabala. Da Malam Kabir Ismail ya ga aka ce, to abun haka za a yi ne? Mu ai dama a tafiyar mu ne masu ƙarfi. Abun kila abun zai koma ga dambe. Sai ya je babbar riga sa, na ce to ai ba haka za a yi ba, abun ai ba a kai haƙuri. Ya ce a don da aka juya muna nan. Malam Nuhu Abu Abdul Wahab ya ce ku ƙyale. Me ya kawo ka? Shugaban su gaba ɗaya da ayarinsa a garin Zando. Mutanen gari sun haɗu. Aka zo, Malam Nuhu da muke tafiya da shi, mu dama da shi muka dogara, mu muna zaman almajirai almajiransa ne. Har a wannan lokacin, har yau, har ila masha Allah, kuma shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, kuma ba da tuwaye ba. Manu yana fama da jiki. Allah ba shi lafiya. Aka ce to me ya kawo ku jin wa'azi ko yaya? Manu yana ta wa'azi, a mun zo shugabanmu ne muƙabala. Ko mu mana a wajen karatu ya ba da amsa, ana tambaye shi har yanzu gari to sai kenan Manu sai akwai tambayar da zan maka, in dai ka bani wannan amsan, in dai ka ba wannan amsan, to shi kenan na san ka isa mu yi da kai. Ni na cikin almajiran almajiran malaman zaure ne a Gombe. Ya ce to wani yin tambaya za ka ba da mini? Ya ce mutum ne yana sallah, Mutum ne yana sallah, sai ya ji sallama. Wanda ya sallama ya yi sallama, shi kuma mai sallan wanda ya zo gurin sa yana sallan a jaru ne. Sai ya ji bayan Fatiha, ya gama Fatiha, ya ji udkhuluha bi salamin aminin. Ya ce ina so ka bani labarin, inda ka bani amsan wannan ka fasa min shi, yaya za a yi da shi wanda ya sallama ake ne, ko shi wanda yake sallan kaga sai ko ya masa izinin sallama ne don ya shigo ne? Kyau da mu ƴan kallon da muka je baƙi da ƴan garin, kowa shiru. Wanda ya zo a makabala da shi ake gadara a garin, shi ma'anu da muka je da shi, shi ya tambaye shi tukuna, inda ka bani amsa wannan to shi kenan, na san insha Allah za mu yi abin da ya kawo kan Allah ya sanar da abin da Allah ya sanar da mu, kuma Allah ya za mu yi bayani a kansa. Menene labari? Shi wanda udkhuluha bi salamin aminin, sallarsa tana nan ne, ko kuma an ce masa shi wanda ya sallama ya shigo ne? Malamin da ya shiru, ya ce ba da amsa. Ina fata mana Kabiru Ismail ba kamata wannan ba. Ba ka da amsa kuma ka zo makabala. Dama na ce maka inda ka bani amsa ɗan nan, to insha Allah za mu bincika abin da ka tambaya, za mu ya gora abin da Allah sanar mu ba da amsa, amma sai ka ba da wannan amsa. Sai lalle ba zan ba da wannan amsa. Sai to ka ce kai jahili ne. Wallahi na rasa girman Allah. Ya ce shi jahili ne. Ya ce to kun ji malami da kuka dara da shi a nan garin Tsaro ya ce shi jahili ne akan wannan. Don haka ba a jayayya da jahili ai. Don haka ku ba shi fili, yanzu ya za a yi? Ya ce a na mara sheku. Ya ce to abin da za a yi, ku ba liman fili, ku ba liman fili ya zauna, ku ba shi kujera san da zuwa. To a taƙaice ma Kabiru ma yana tuna maka wannan. Ana tuna na biyu kuma zuwa mu Kashere ko sarki mai martaba sarki Kashere, irin wanda makamantansa. Allah ya sauwaka, Ubangiji albana ina nuna abin da kawo haka shi ma da Kabiru ma shi ne ɗan tono wannan kaɗan, don shi ya san abin da yake gudana. Yanzu mutane ke magana a ƙarƙashin fitila nan, muna kallon su ne kawai. Allah ba wai ba su iya tafiyar da shi ba. Ce mu wannan mu cewa wani bola da saka da alkhairi da sakataren sa Malam Haruna, sakatare kenan. A lokacin na gaba in za ka tafi waje, babu inda za ka samu lasfika, ka ɗau lasfika da yare ka tafi ƙauye karatu sai a gidan Shehu Ahmadu Bolari. Duk babu, babu. A lokacin Abuja nan da nake maka magana fa, ko an yi ko sun waye ka fekin sa, wannan suna maka nan. Wannan Abuja kuke gani kamar tabbatacciya ce, kamar ta shekara 100 kun gani ko kuma shekara 20 zuwa 30. Kuma ba haka ba ne. Lokacin da muke Bolarin ma gida nawa ne tsakanin da a hayo nan din? Don haka na ya kamata malamai lokaci ma Kabiru Ismail mun marace ka ga digashe mu duk gaba ɗaya sun halarci wannan wuri. Allah saka muku da alkhairi. Ga kuwa shi malamin malam Baba Adamu, Allah ƙara haƙuri. Ga limamin anguwan gaba ɗaya, ga limamin gaba ɗaya, Malam Abubakar Siddiqu ko? Don haka Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Zuwan da kuka yi, kuka baro gidajen, ga dare ya ta sama, kamar ku zo ku amsa kira wanda muka kira ku. To kiran ba kun zo wajen mu, kun zo wajen manzon Allah ne. Kowa zo nan ya amsa kiran, ya zo ya amsa kiran Allah, kiran manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, Allah saka mu da alkhairi da sauran yan uwa gaba ɗaya na anguwa da wanda ba anguwa suke ba, duk da ana nan tare, almar'u ma'a man ahabba. Allah saka kowa da alkhairi. Mun gode, mun gode don halarta da kuka yi don ku zo ku amsa kira duk gaba ɗaya. Mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara yabo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya lafiya, zaman lafiya ya samu Najeriya, jihohin Najeriya, jihar mu ta Gombe. Allah ya ƙara lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairu kalam ma qala wa dalla. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalamu alaikum.